Dalilan da ya sa malaman suka yi shiru ɗin, Malam Albani Zaria, Allah ijikan shi, ya faɗa. Ina fata mun fahimta. Malam Nuru, in ka daidaita sai ka kawo mana mu kunna Malam Albani ku ji irin bayanin da ya yi. Idan ka ga ana irin wannan, to fa ga dalili gwanda ka gano. Daga cikin dalilan da zan faɗa ni a wajena wanda ake yi a yi mana illa shine, su 'yan bid'a sukan bi ta hanyar masu mulki. Ta wannan hanyar shi kuma mai mulki munafuki ne, shine asalin ma'anan siyasa a yau. Amma siyasa a addinance ita ma'ananta daban, amma siyasa a dimokuraɗiyyance ita ce munafunci, ita ce sharri, ita ce ƙarairayi, kamar yadda su da kansu suke sa mata suna. Harka ce ta rashin gaskiya, harka ce ta zamba cikin aminci, harka ce ta ƙarya, harka ce ta munafunci. Har in an ce wane ɗan siyasa ne, ana nufin wane zaƙalƙalalle ne wajen wayo da wasa da hankalin mutane. Don haka a ƙarƙashin wannan sai aka samu wato ainihin 'yan bida'a sun samu ƙafan masu mulki, su ko masu mulki suna amfani da 'yan bida'a, saboda su 'yan bida'a addinin ƙarya suke, ba addinin gaskiya ba ne. Addini ce ta munafunci, addini ce ta zindiƙanci, addini ce ta rashin gaskiya, addini ce ta rashin hujja, addini ce ta rikita al'amari. Shi yasa ake irin wannan ta'addanci da tsiya a cikinsu. To amma alhamdulillahi, masu yin bid'a don Allah suna ganin don Allah suke yi, wannan karo sun gane, sun fita a cikin tafiyan Tijjaniya, sun dawo sunna insha Allahu rabbi. Saboda 'yan Tijjaniya wasu sun kira ni, ni da kaina, suna gaya min, malam muna tare da kai kuma muna tare da malamin naka, saboda mun gane Tijjaniya ƙarya ce, sharri ce. In ba sharri ba su fito a yi muƙabala ba, su fito an yi muƙabala ba. Sun koma suna aiki da 'yan mulki, 'yan siyasa ne suke aiki da su don a cimma buri, a cutar da wasu. Ya ce amma mu mun tabbata ku ba za a yi amfani da ku a cutar da mu ba. To ai alhamdulillahi, wannan wani abu ne mai kyau. To 'yan siyasa sun je sun samu wasu manya-manyan malamai, sun je sun ziga su, ai ku da'awarku na a zauna lafiya ne, ku ai muna jin daɗin da'awarku, ku ai kaza, muna son mu hukunta shi Malam Idris ne saboda ya dawo kaman ku. Wasu an je an yaudare su da wannan. To su kuma ba wani abu ba ne illa ɗan siyasa yana musu gizo, sun manta da cewa wannan tunani da fikira ɗin ta samo asali ne daga wa'yancan 'yan bid'an. Su suka faɗa a faɗi haka, ba komai ba ne, suna son su bari mutum ɗaya ne a wargaza shi, a ci mutuncin shi, kasu sa baki, saboda ana tunanin kar mu haɗe, shine aka fito ta wannan hanyar ake ƙoƙarin rabawa. Haka wa'yancan malaman suke tafiya, su ana ziga su. Ka je ka yi karatu, a samu cewa ka yi karatun, wani jahilin ɗan boko ya zo ya juya hankalinka, ka yi asara, ka yi asara. Daga cikin illan da aka yi musu, daga cikin illan da aka yi musu shine suna yin aiki, ya bayyana, wato a tonan asiri ya faru ga waɗannan malamai. Malam suna ganin ya musu martani, ya musu raddi. To raddin da ya yi musu ɗin nan yanzu ta sa sun yi fushi. Da haka inda a kashe shi a kashe shi, in dai rasu a cikin wato kurkuku ya rasu a kurkuku, ko me da ta faru da shi su babu wani damuwarsu. To kaga a nan duk abin da waɗannan malaman da su faɗa za su yi wa'azi ku saurare su, ta gina ba ta shiga ba. Akwai ilimin amma ba har cikin zuciya ne suke aiki da ilimin ba. Idan da suna yin aikin da ilimin wa addinin Allah ne, ba za su yi fushi dan kansu ba, da su yi fushi dan an taɓa sunna, dan an taɓa tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne da su yi fushi. Domin in dan malam ya min raddi ne kuma dan wannan ne zan zo wai ya shiga cikin wani yanayi da shi da 'yan bid'a tare da haɗi da wasu muggan miyagun 'yan siyasa suna ƙoƙarin murƙusa shi, dan ya min raddi sai in bari a murƙusa ɗan uwana. To addinin yanzu kai kana yi ne don kanka, ba kana yi don Allah ba ne. Manzo Allah kuma la yaghdabu li nafsihi wa innama yaghdabu lillah, wa innama yaghdabu lillah wa lidinil islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fushi dan an taba shi, annabi yana fushi ne dan addinin Allah, yana fushi dan an taba Allah, addinin Allah, dan haka yake yin fushi.
Kuma kai da kake cewa dan an maka raddi ba za ka sa baki ba, za ka yi shiru, to yanzu abin mamaki gare ka, ba za ka yi magana ba saboda an maka raddi. Kai ka duba ka gani me yasa aka maka raddi. Idan ka cancanci a maka raddi ne, an maka raddi a daidai, to kenan ba za ka daidaita ba, kai sai ka yi raddi wa jahilai, kai kuma malami ba za a maka raddi ba. Ina aka ce haka? Ai annabawan Allah ma sun yi raddi wa junansu. Domin Annabi Musa lokacin da ya tafi ganawa da Allah ta'ala, ya je ya dawo, sai ya kafin ya dawo ya tafi ganawa da Allah lokacin da ya tattaru banu Isra'ila. Sun tafi, tafiyan da suka yi me ya faru? Sai Musa, wato sai Musa Samiri ya zo ya juyar da banu Isra'ila daga bautan wato Allah suka koma bautan wato ɗan maraki. Ya zo ya sa musu ɗan maraki, ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Ai wannan shine Allahn kun kuma Allahn Annabi Musa ɗin. Ya tafi ya bashi a nan, shi kuma ya tafi can. Sai ya zo ya musu wato ɗan maraki, iska in ya zo ya shiga ta cikin bakinsa sai ya fito ta duburansa sai ya tusa, in ya shigo ta duburansa ya fito ta bakinsa sai ya kukan saniya. Sai suka sunkuya suka dinga bautan ɗan maraki. Bautan ɗan marakin nan da suka dinga yi, ai Musa daga dawowansa sai ya zo bai bar ɗan uwansa ba, ya mai raddi tsakanin Musa da Haruna fa wansa ne uwa ɗaya uba ɗaya. Wasu malamai sun ce shekara 9 tsakaninsu, wasu ma sun ce shekara 6 ne tsakaninsu, kaga ya girme shi. Amma Musa daga dawansa da ya ga banu Isra'ila suna bautan wanda ba Allah ba, daga zuwa sai ya zo kafin ma ya shaƙe shi sai da ya masa raddi, ya masa kace-kace gashi a cikin Alƙur'ani, yayi kace-kace wa ɗan uwansa wato Haruna. Allah tattabi'ani afa asaita amri, me yasa baka bi ni ba, ko ka saba min ne, ka mai da su sun koma bautan abin da ba Allah ba, abin da za ka yi kenan da ka ci amana. Ka ga martani ya masa kuma zazzafa na cin mutunci, kuma bai bar shi ba sai da ya je cakwami wato ainihin ɗan uwansa Haruna, ya shaƙe shi. Bayan ya shaƙe shi ya kama gashin kansa, ba shaƙewan wasa ya masa ba, ya kama gashin kan Haruna, ya kuma kama gemunsa, ya kuma murɗa, ya shaƙe shi, ya murɗe shi, yana jijjiga kansa, yana jijjiga shi, yana ce masa ka bar su suka kafirce, kana musu irin wannan mummunan da'awa, ka warware da'awan da muka ɗaura su. Kaga ya masa kace-kace kuma wansa ne, amma bai ce masa komai ba. Qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli. Kun gani? Yace kar ka kama gashin kaina, kar ka kama min gemu, banni. Ai ga dalili, yana bashi hujja. Sun rabu ba su rabu ba, kuma suna tare, yana kaunansa kuma yana kaunan juna. Dan haka kaga wannan shine tafiya akan tsarin Allah. Ka ji masu yin addini dan Allah kenan. Amma wayancan su sun yi shiru, sun ja bakin su, ba su ce komai ba, ba dan komai ba sai dan dalilin wannan abubuwan da yake cikin zuciyarsu cewa an musu raddi. Wallahi duk duniyar sunna ba wanda ya isa ce ba za a yi raddi ba. Kaga malaman nan da kake ji magabata duk sun yi raddi wa junansu, kai sahabbai ma sun yi raddi wa junansu. Sahabban manzon Allah, Abubakar yayi raddi wa Umar, Umar yayi raddi wa Abubakar, kuma ba so ɗaya ba, a bayyanan mutane. Ina fata kun fahimta. An samu raddi tsakanin wannan mazahib ɗin nan da ake da shi, Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i fa almajiri ne na Imamu Ahmad na Imamu Malik, amma an samu warwaran juna a junansu. An samu ɗa da uba ma sun yi raddi tsakaninsu ido da ido, kuma sabon manzo Allah ne dukansu, da Bilal da kuma ɗansa Abdullahi. Ya buɗi baki ya ce kar wanda ya sake hana matarsa zuwa masallaci idan ta nemi izininsa, da haka kowa ya bar matarsa. Sai buɗan bakin ɗan ya ce wallahi lanamna'ahunna, na rantse da Allah sai mun hana su. Yana faɗan wannan magana nan take bai yi wata wata ba, sai ya ce ina ce maka manzan Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci, kai kuma kana cewa wallahi za mu hana su. Yace ya juyo mai ruwayan ya ce Ihe da ya zage shi zagi mummuna, ya ce ban taɓa jin yayi masa irin wannan zagi ta ƙurewa kaman wannan lokacin ba. Yace kuma har abada kai ba zan sake yi maka magana ba. Kaga sun yi raddi wa junansu, ɗa da uba, akan addinin Allah. To yanzu su wayancan malaman wai dan an taba musu raddi da haka sun ja bakinsu sun yi shiru. Daga cikin abin da ya sa wayancan malaman suka yi shiru, suna tunanin idan malam ya fito zai yi ritaya wa wa'azinsu. Ku gane wannan magana, ba ku fahimta ba? Zai musu ritaya, domin yanzu duk duniya malam ake saurara, duk duniya an yadda shine mujaddadi. Su kuma yanzu da su da wa'azinsu idan suka kunna wato wannan abu Facebook, sai ka je ka samu mutum 100 kaza, mutum 100 kaza. Shi kuma duk duniya ake kallon sa, kaga mutum 20,000 suna sa ido suna kallo. Wannan hayakin zuciyan, ƙurarrajin zuciyan, shi ma dai iya hana su su yi magana. Ina fata mun fahimta. Don haka yanzu maganan wa ake sauraro? Maganansa ake saurara. Don haka yanzu aikin da yake ya fi su faɗan gaskiya, kuma ya fi su tsayuwa akan gaskiya, ya fi su ƙoƙarin kuma tabbatar da gaskiyan, kuma ya fi su ya faɗa kuma ya tsaya sai ya aikata. Kuma in da ka zauna tare da shi, dole abin da aka faɗa yanzu nan da ka kama aiki akan haka yake, ya fi su jaddadawa. To kaga wannan baƙin zuciyan ita za ta iya haɗa wannan tsiyar. Domin ku gane hasadan malamai wallahi ba hasada ce irin ta 'yan kasuwa ba, hasada ce ba irin ta 'yan siyasa ba, hasada ce ta wato gaske ake yin ta, kuma ana yin ta ta ilimi. Yanzu da wani malami Allah zai jarabce shi ya buɗu baki kawai yayi magana ko ya ce wani abu yayi kalkalen ilimi, to sai ka ji yana ƙoƙarin rufe ta da wasu kissosi, yana wanke kansa, ya kawo wani abin da yana son a yi masa kabbara don ya wanke kansa. Me yasa? Ba a taɓa munafunci in dai almajiri ne, sai ya mata dajiya da aya, sai ya mata dajiya da hadisi, sai ya mata dajiya da maganganun malamai, dan ya rufe kwakwalwanka cewa shi ba mahasadi ba ne, daga nan kuma mahasadin ne. Na fata mun fahimta. Illa take da shi, hasadan malamai illa take da shi. Ina fata mun fahimta. Domin an zo lokacin da ban ma tsoron mu faɗa ma kowane malami kuma gaskiya. Kuma malam idan dai rayu a kurkuku, life in kurkuku, wallahi zai rayu kuma ba wanda ya kaddara masa haka sai Allah. In kuma dai mutu a kurkuku, wallahi dai mutu a cikin kurkuku, ba wanda ya isa ya hana shi mutuwa a cikin kurkuku. Idan kuma dai fito, wallahi zai fito ne da taimakon Allah, ba wanda ya isa kuma ya hana shi fitowa, ko wayanda suka sa shi ba su isa ba. Ina fata mun fahimta. Don haka ku ɗin nan da kuke kallo, jigajigan malaman da ku nake yi, ban kira sunan wani munafikin malami ba, da kai nake kowaye. Yawwa, ina fata mun fahimta. Inda na kira sunan wani malami to wannan kuma daban, amma ban kira sunan kowa ba. Ko na kira, duk wanda ya tsargu da shi ake yi. Ina fata mun fahimta. Lokaci ta yi mu kira ku mu gaya muku wannan magana, kowa ya ji da kunnensa. Wani babban riganka yanzu mutuncinka ta zuba. Tunda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan uwanku ya je cikin kurkuku ku kuka yi shiru, wallahi darajan alkabba ta zuba. Na fata mun fahimta. Tunda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba ma bautan kowa sai bautan Allah ta'ala. Wanda ya faɗi wannan magana ya je kurkuku kuma sannan kuka yi shiru, wallahi darajar rawani ta zuba. Na rantse da Allah, tunda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ya je ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tafi kurkuku kuma kuka yi shiru, kuka ja bakin ku kuka yi shiru, har ma markarkasa ake yi da ku da 'yan siyasa. Na rantse da Allah, wa'azin da kuke yi ƙarya kuke yi, ta gina bata shiga ba. Ba dan Allah ba ne. Tunda har aka ce an je an tsare dan uwanku mai kira akan tauhidi, mai kira akan sunna, ko ka ja bakin ku kuka yi shiru dan munafunci, dan hasada, dan saka alkabba, dan ƙoƙarin kar ayi ritaya wa wa'azinku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba aikin Allah kuke yi ba, kuna yin aikin wa kanku ne, kanku kuke yi. Mutuncin ku wato yafi muku addini. Shine magana guda ɗaya. To wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Jan bakin ku na banza ne kuka yi shiru, wallahi na banza ne, na banza ne.
Yanzu lokacin da'awa ta wuce maganan a zo ana tatsuniya wa mutane, a zo ana kakkawa wasu kissosin ƙarya wa mutane. Ku gaya wa mutane cewa su tashi su bauta wa Allah. Ƴan biɗa suna bayyana aƙidar su a fili, amma ku kunki. Ƴan biɗa da masu kuɗin su da masu malaman su suna ɗaure musu gindi da data da komai dan su zo su yaƙi sunna. Ku ba ku taimaka wa yara yaran ku ba waɗanda suke da'awa, sannan yaƙan su ma kuke yi, kuna ce musu masu zafin kai. Ta yaya za a yi a ce maka waɗanda suke rugurguza addini kana kallon su, mu da mu tunkare su kuma kuna rugurguza mu, kuna rugurguza mu? Wani gudumawa kuka barwa sunna? Wani gudumawa kuka barwa sunna? Bari ku ji dalilin da yasa suka yi shiru. Kawo mana wayan nan ka gani. Bari ku ji Malam Albani ya faɗa, Allah ya ji kan Malam Albani. Wallahi na Malam Ja'far ma na rasa inda aka saka ta, amma wani sati zan zo in kunna muku, ko kuma darasin da zan yi na musamman in Allah yadda zan kunna ku ji na Malam Ja'far. Duk irin abu shi kan ma har guda uku irin yadda ya dinga faɗa yadda ake illa wa masu da'awa a raba kanku. Kunna ta muji.